Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah madaukin sarki mai kowa mai komai godiya da ya tara mu a wannan gari mai albarka, a kuma wannan makaranta mai albarka. Muna gode masa, sannan kuma muna ƙara maraba wa 'yan uwa ɗalibai da Allah maɗaukin sarki ya kaddara su cikin waɗanda ya yi wa ni'ima domin karatu a cikin wannan gari mai albarka, sannan kuma a wannan makaranta mai albarka. Maudu'in da aka bani ya shafi magana akan falalar Madina da kuma yadda 'yan uwa za su mori ko za su yi amfani da wannan dama da Allah maɗaukin sarki ya ba su na zuwa wannan gari. Ko shakka babu maudu'i ne da yake da faɗi sosai, to amma a kasancewan gobe akwai classes, za mu ɗan tattaɓo wasu abubuwa kaɗan wanda za mu yi ishara, tunda ɗaliban ilimi ne, insha Allahu akwai littattafai da aka rubuta wanda yake da alaƙa da wannan abun. A hankali insha Allahu za mu koma zuwa ga waɗannan littattafai mu karanta waɗannan abubuwan da kanmu. Akwai babban malaminmu Sheikh Abdul Muhsin Abbad ya rubuta littafi ƙarami, Fadlul Madina wa Adabu Suknaha. Sannan an rubuta risala ta doktora akan hadisan da suke magana akan falalan wannan gari. Akwai wani malami da ake gaya masa Doktor Salih bin Hamid Ar-Rufa'i, ya rubuta littafi wanda risala ce ta doktora akan falalan Madina ma baki ɗaya, ya tattara hadisan da suke magana akan wannan gari mai albarka. In ba na manta ba, sunan littafin Ahadithu Fadlil Madina Jam'an wa Dirasatan, ko wani abu mai kama da haka. Saboda haka yan uwa, insha Allah, tunda ɗaliban ilimi ne duk za a kokoma, amma dai za mu ɗan tattaɓa wasu abubuwa kaɗan wanda za mu haskaka wa junanmu, mu tunatar da junanmu, saboda abin da ya shafi falalan Madina, duk wani musulmi aka tsayar da shi aka ce ya yi magana, zai iya cewa wani abu aka yi, balantana kuma ɗaliban ilimi. Ya isa a ce wannan garin waɗanda suka fi kowa alheri da falala da ɗaukaka tun da aka ƙirƙiri duniya har a naɗe ta, babu wanda ya kai su sun rayu a wannan garin, kama daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da Umar da Uthman da Ali da sauran sahabbai baki ɗaya. Wanda ya isa a ce wannan garin gari ne wanda ta iya yiwa in ka bi wani layi ko wani wuri ka bi ta inda mala'ika Jibril ya bi, wanda mala'ika Jibril alaihi assalam ya zo wannan gari, kamar yadda Hausa suke cewa babu iyaka, ma'ana ya zo, ya zo, ya zo. Har ila yau, kamar yadda muka faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a wannan gari, sannan kuma an binne shi a wannan garin, sannan kuma zai tashi a wannan gari. Haka dukkan waɗannan sahabban da muka faɗa, dama Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah madaukakin sarki shi yake halitta kuma yake zaɓen abin da ya ga dama. Yakan zaɓa daga cikin mutane ko mala'iku ko wuri ko lokaci. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Bayan Allah ya halicci mala'iku, a cikinsu ma ya fifita wasu akan wasu. Sannan haka a cikin mu mutane, Allah ya zaɓi annabawa ya fifita su akan sauran mutane. Su ɗin kansu annabawa, a cikinsu Allah ya fifita wasu a kan wasu. Duk da annabta tushenta abu ɗaya ne, malamai suka ce, amma Allah maɗaukakin sarki ya fifita wasu akan wasu saboda ƙari da ya musu akan annabtar. Walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. In ka zo fassara ka ce Allah ya ce mun baiwa annabi Dawuda zabura, haka ne, amma abin da ya kamata ka fito da shi sai ka nuna cewa to fa yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka fifita annabi Dawuda akan wasu annabawa shine bashi zabura da aka yi. Da Allah ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, sai Allah ya ce minhum man kallama Allah, don a nuna maka cewa magana da Allah yi da wasu, to wasu a ciki Allah bai yi magana da su ba. Shi yasa da Allah ya magana akan annabi Isa yake cewa wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Mala'iku ne bodyguard nashi. To kaga ba kowane annabi ba ne Allah ya masa haka. Saboda haka a wurare ma Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi wasu wurare ya fifita su akan wasu wurare, kamar yadda ya zaɓi Makka da wannan gari na Madina da muke ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita su akan dukkan wani wuri a faɗin duniya baki ɗaya. Ba inda ya kai su falala da alheri da ɗaukaka. Shi yasa su kansu waɗanda suka rayu a wurin kuma suka yi imani da Allah suka bi manzonsa, to sai ya zamana suna da wata falala wanda wasu ba su da shi. Daga cikin abin da yake nuna ma falala da girman wannan garin shine dukkan wani musulmi yana fata ko da sau ɗaya ne ya zo a rayuwarsa wannan garin. Za ka samu akwai kissoshi da dama waɗanda wasu tun da suka tashi a rayuwarsu suna ƙoƙarin su tara abin da za su zo nan wurin. Mun sani da yake mazhabar mu ta Malikiya, kamar yadda aka sani, iyayenmu sun zo ko kakanninmu da yawa sun zo nan ƙasan Makka da Madina ta hanyar ƙafa, da ƙafa suka zo, wanda wasu ma har zama ya kama su a wasu garuruwa, sun zama na 'yan garin daga can. In ka je Sudan da yawa za ka samu 'yan Najeriya wanda asalinsu tafiyan hajji ne, mai yiwuwa a tahowan ba su ƙaraso ba, ko kuma sun zo za su koma suka tsaya. Saboda haka yana ɗaya daga cikin mafi girman abin da yake nuna falala ta wannan gari shine Allah ya sanya su su biyu, nan da kuma Makka, harami. A harami, idan aka ce harami, abin da ake nufi shine a asalin alharam a Larabci, idan an ce alharam ana nufin abunda almamnu, abunda aka hana. Allah Maɗaukakin Sarki ce wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Malamai suka ce ma'anar wannan ayan ai mamnu'un, ma'ana bai zai taɓa yiwuwa waɗanda Allah ya halaka su akan kafirci su dawo duniya ba, ko kuma koda suna raye, idan Allah ya kaddara a takdir kauni cewa mutum zai mutu akan hanyar banza, to ba yadda za a iya dawo. To waɗannan garuruwa ana gaya musu alharam ne saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta wasu abubuwa wanda halal ne a yi su a wani wuri. Shi yasa a nan garin hatta dabbobi da tsuntsaye suna da wani hurriya, freedom, ma'ana suna sakata su wala kenan za a ce ko da Hausa. Saɓanin idan a wani wuri ne, za ka ga barurruka ba na kowa ba, su ci su sha, ba wanda ya isa ya kama su, saboda in ka kama su kayi laifi a shari'a. Addini ne ya ce kar a taɓa su. Duk wani tsuntsu, duk wani ƙwaro, banda wanda Musulunci ya togace saboda mai yiwuwa cutarwarsu ko ɓarnansu, to in ka cire su kawai, to sauran suna da wata dama da sakewa da walawa a wannan garin saboda falalansa da darajarsa. To ya ɗan adam kuma? Sannan daga cikin falalan garin nan, masallacin da yake garin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ingantaccen hadisi yake cewa bai halatta mutum ya kulle kayansa ya ban kwana da gida ya ce na tafi ziyara saboda kusantan Allah da neman lada a duniya ba, sai a masallatai guda uku kawai. Shine masallacin Makka mai alfarma, da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake wannan gari, sannan kuma da masallacin Kudus kamar yadda 'yan uwa suka sani. Kaga wannan ba ƙaramar falala ba ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓantar da garin nan da shi. Sannan har ila yau yana ɗaya daga cikin falala da alheri da daraja na wannan gari shine akwai masallacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi alwala daga gidansa ya je nafila a wannan masallacin, Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi ladan kamar ya je ya aikin umra. Shine masallacin Quba kamar yadda aka sani, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya kasance kowane Asabar ko kuma kowane sati yakan je Quba akan abun hawa ko da kafa, ya je ya nafila ya koma ainihin gida. Shi yasa Allah ya saka ƙasar da alkhairi, har ma hanya suka yi musamman wanda aka sa masa Darbus Sunna, ma'ana hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana bi ya zo wannan wurin. Yanzu kana garin nan, kai ma za ka iya zuwa ka je ka bi hanyar ka je Quba ka yi nafila. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna daraja da girma da alheri na wannan gari, Allah da kansa Subhanahu wata'ala ya sanya wannan gari suna Taba, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kiran wannan gari da suna Taiba da Taba, wanda yake nuna kyan garin nan da tsarkakansa da kuma alheri da falala da ɗaukaka da daraja da garin yake tattare da shi. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya sanya wa garin nan iyakoki wanda za a ce nan ne haramin Madina, ke cewa ma baina labataiha, ma baina jabalaiha, ma baina airin wa thawr. Ya ce tsakanin dutse kaza da dutse kaza shine ayr da thawr, ma'ana ɓangaren arewa da kudancin garin nan duwatsu ne ƙarshen harami. Sannan kuma ɓangaren gabar da yamma shine abun nan. Idan aka ce allaba da Larabci ana nufin alharra, da kamar yadda ake cewa harra sharqiyya da garbiya. Harra kuma shine wurin da kamar za a ce yake da volcano, ma'ana kamar duwatsu baƙaƙe wanda idan ka je ka musamman ɓangaren Quba, yawanci idan an kai ziyara musamman inda ba a da yake yanzu an ci gaba sosai ko idan an lasce shi, amma dai in an ɗan je wuraren da aka sani na tarihi, insha Allah za mu je, ko kuma mai yiwuwa za a yi rihila da makaranta, za a ga waɗannan wuraren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya sanya wa garin nan iyaka, wanda gwamnatin ƙasar nan ita ma ta yi ƙoƙari ta sassa waɗannan alamomin wanda in ka zo ka san cewa nan ka shiga cikin haram. Ma'ana ana nuna maka cewa idan ka fita wurin nan to wajen nan ba shi da falalan da cikin nan yake da shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a iyakoki ko mashigan garin nan mala'iku ne suke gadin garin nan. Annoba ko hatta dujjal da duk wasu masifu Allah maɗaukakin sarki ya kare garin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a imani a ƙarshen duniya, ma'ana imani zai zamana zai ta raguwa, duk da ana da yawa ana ƙara yawa, amma kuma imani yana sakwarkwacewa, ana samun tasgaro a imani. To imani a ƙarshen duniya kamar yadda macijiya take ko maciji yake ɓuya a ɗakinsa in ya ga barazana, to haka imani ma zai dawo garin nan. Wannan kuma hadisi na Ibnu Umar yana ƙarfafa wannan, da Ibnu Umar radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bada al-islamu gariban wa sayaudu gariban. Musulunci ya fara yana bako, kuma yadda zaka ƙara fahimtar wannan abu shine dama hasken musuluncin gaba ɗaya ya fara daga wannan gari ne ya watsu a duniya. To a ƙarshe in ya tashi ƙarewa kuma sai ƙara dawowa inda ya fara kenan. Duk da cewa mun san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara zama a Makka, to amma lokacin ba a kafa daula ba. Wannan garin shine birni na tarayya na farko a faɗin duniya baki ɗaya na addinin musulunci. Daga nan dukkan wani alheri wanda zai sa ka kuɓuta ko ka yi zama mai kyau a nan duniya ko ka kuɓuta a lahira ya watsu har zuwa ko ina. Ina ga kar na tsawaita, dama na ce batun maganar falalan ba tsawaita zan yi ba, a dunkule zan kuma yi magana akan abin da ya shafi yadda za mu amfana da wannan gari a gurguje, ko ɗan minti 1 ko 2 a bani don maganar falala ne kawai ne.
Je kamala magana mai muhimmanci ba.
Yauwa.
Ba a takaita.
Ok, minti 2, ok, to afuwan. Yan uwa, ina ga da yake ba a bani abu mai tsawo, lokaci mai tsawo ba, zan mana ɗan isharori akan wasu abubuwa da za su taimake mu wurin zama a wannan gari. Za a iya, ya isa, ya ishe mu ishara ko aya, ba ma maganan ka zo Madina ba, ko ina ma ka fita neman ilimi na addini, to ba ƙaramin babban abu ba ne wanda wannan hanya ce ta magabata. Dukkan wasu malamin da muke jin su ko muke ganin littattafansu ko muke karanta ko ake karantar da mu, za ka samu babu malami ɗaya da kusan bai yi tafiya a rayuwarsa ba saboda neman ilimi. Sannan kuma ya ishe mu ishara ko aya, wannan hadisi na Jabir radiyallahu anhu, wanda ya sayi dabba ya ɗaure ta ya kiwata ta, saboda ya ji an faɗi hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma an ce wane ne ya faɗa, kuma wane yana raye, yake ga kada fa na rasu ban ji daga wani kai tsaye ba, bai wadatu da cewa an ce manzon Allah ya ce ba, wane kuma shine yake ruwaito hadisin nan, amma ya sayi dabba ya ɗaure ta, bayan ya kiwata ta ya yi tafiyan wata ɗaya a kanta, ya tafi har ƙasar Sham, a wasu ruwayoyi suna nuna Misir, Ya je samu Abdullahi ibn Anis, bayan ya fito yake cewa an ce kai ne kake ruwaito hadisi kaza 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 kaza, shin haka ne? Saboda na ji tsoron kar na rasu ban ji wannan hadisin daga bakinka ba. To yau Allah madaukakin sarki ya kawo kamar ɓuɓɓugan wannan ilimi, inda wannan ilimin ya fara. Ga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wannan jami'a mai albarka, za ka samu ilimi tacecce, aƙida ingantacciya, manhaji mai kyau a maɓuɓɓugarta. Waɗannan abubuwan za ka iya samun su a wani wuri, to amma yanzu ka zo maɓuɓɓugarta ne kenan. Duk mutum kuma zuwan da kai kujeru ne wanda miliyoyin mutane a duniya suna neman kujeru nan ba su samu ba. Kai kanka ka sani lokacin da kake gida, idan kaga an ce wane ya dawo daga Madina, musamman ma mai karatu a can, yadda kake ganin sa. To yau gashi Allah madaukakin sarki ya sa kai ne. Ya kamata ka yi wasa da wannan damar? Saboda haka mu sani Allah madaukakin sarki sai ya tambaye mu akan wannan damar. Mu yi ƙoƙari mu yi aiki da ita, mu yi ƙoƙarin amfani da tsayuwa akan abun da ya kawo mu a karon farko, shine jami'a. Idan ka ɗan yi mustawa ɗaya ko biyu, ka ga yanayin yadda kake da ƙarfinka, to ga yanayin ga malamai a cikin harami na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi ƙoƙari ka duba abun da ka fi cancanta da shi, yake daidai mustawanka, kana halarta domin ka faɗaɗa iliminka da karatunka. Kuma kada mu yi wasa da ibada a wannan masallacin, saboda dama ce. Yau idan kana sayar da abu naira 10 ko 20, aka ce ma ga can inda za ka sayar da shi ka samu abun da ka sayi shi naira 10, kana sayar da shi 12, 13, sai aka ce ai ga can garin da ake sayen sa naira 1000, don Allah ba za ka je ka sayar ba? To yanzu ga sallah ƙwaya ɗaya, idan ka yi ta za a ninka maka ita sau 1000, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata ka yi wasa da wannan dama? Ko ba za ka iya salloli biyar ba, ga motoci nan ana kawowa, ka je akalla ka yi sallar magariba da isha. Kar ka yi wasa da wannan daman, dama ce. Yanzu haka idan kun lura waɗannan kwanakin an samu matsala, ba a ba da visa wa 'yan Najeriya su shigo saboda wasu dalilai wanda ba sai na ambace su a nan ba. Da kuɗin ka ma kenan, kuma in ka shigo ɗin ma fa kwana 3 ne 4 za ka yi a Madina. Yau kuma kai kana daidai da ɗan Madina, kai sunanka madani ne, saboda mafi karanci a cikinmu mai yiwa shekara 4, 6, mai yiwa 10, wani 15 ma, wani sama da haka zai yi. Saboda haka kada mu yi wasa da wannan dama da Allah ya ba mu. Akwai abubuwa da dama da za a faɗe su, amma babu lokaci. Abin da muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya tara mu a cikin ladansa baki ɗaya. Abin da muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Daga gare mu ne, daga kuma shaidan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.